الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan safiya ta ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bani Khumasi da ke da cikin garin Katsina. Yau muna 13 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 8 miladiya ta 2023. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajarat al-Iman, wallafar Al-Shaykh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 16 a cikin wannan littafi, inda muke cikin fasali na farko, inda shi malam yake yi mana fashin baki akan me ake nufi da imani kuma menene tafsirinsa. Mun tsaya inda yake mana hadisin sharhin yake mana sharhin hadisin Al-Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam Muslim ya fitar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa zaqa ta'mal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin rasulan. Da cewa lafazin littafin nabiyyan, lafazin nabiyyan ya zo a wasu ruwayoyi kamar ruwayar Tirmidhi, wa bil islam wa bi Muhammadin nabiyyan. Amma ruwayar Muslim wanda ita ce ya ambata a wannan littafi ta zo da lafazin rasul ne, wa bi Muhammadin rasulan. A karatun da ya gabata malam yayi bayanin me ake nufi da yarda da Allah subhanahu wata'ala a matsayin Ubangiji. Sai ya kuma ce farrida bi nubuwatir rasuli sallallahu alaihi wasallam wa risalatihi wattiba'uhu min a'zami ma yuthmiru al-iman wa yadhuqu bihi al-'abdu halawatahu. قال تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فكيف لا يرضى المؤمن بهذا الرسول الكريم الرؤوف الرحيم الذي أقسم الله أنه لعلى خلق عظيم؟ Malam yayi bayanin abin da ake nufi da yarda da Allah a matsayin Ubangiji da Musulunci a matsayin addini da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi. Sai ce farrida bi nubuwatir rasuli wa risalatihi, yarda da annabcin manzo sallallahu alaihi wasallama da manzancinsa, wattiba'uhu min a'zami ma yuthmiru al-iman, da kuma yi masa biyayya. Wannan yana daga cikin mafi girman abin da yake wato haɓaka imani ya zanto mai amfani. Wa yazuqu bihi al-'abdu halawatahu, kuma bawa ya ɗanɗani zaƙin imanin. Qala ta'ala, Allah yana cewa laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Lalle haƙiƙa Allah yayi wa mu'minai baiwa yayin da ya aiko musu wani manzo daga jinsinsu, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana kuma tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana kuma sanar da su littafi da hikima. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, Lalle gabaninsa sun kasance cikin bata mabayyani. Haka nan ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lalle wani manzo ya zo muku daga jinsinku, azizun alaihi ma anittum, abin da duk zai wahalar da ku mai yana damunsa, harisun alaikum, mai muku kwaɗayin alkhairi ne, bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne mai jin kai ga mu'minai. Yarda da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da yarda da annabcinsa, da yarda da saƙon da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi, da yi masa biyayya sau da ƙafa, wannan yana ɗaya daga cikin manyan abubuwa da suke sa imanin bawa ya haɓaka, ya zama mai amfani tare da shi. Bawa ya yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, ɗan saƙonsa ne, da Allah ya zaɓe shi ya ba shi saƙo na ƙarshe wanda bayansa babu wani manzo da za a sake aikowa, kamar yadda yake cewa la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayana. Sannan mutum bayan ya yarda da shi a matsayin manzansa, manzan Allah, to ya masa da'a, ya bi shi sau da ƙafa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kace idan har kuna son Allah to ku bi ni, wa in tuti'uhu tahtadu, Allah ce idan har kuka bi shi za ku shirya. Bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yi masa da'a shine bin Allah subhanahu wa ta'ala da yi masa da'a. Man ata'a ar-rasula faqad ata'a Allah. Wanda duk yayi wa Allah annabi biyayya to yayi wa Allah biyayya ne. Biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine karanta sunnarsa da aiki da ita, ko sauraron sunnarsa daga masu karantar da ita da aiki da abin da aka saurara na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, riko da sunnarsa, tsayawa akan sunnarsa, kaucewa dukkan wasu fararrun abubuwa, kirkirarrun abubuwa waɗanda ba su da tushe a musulunci. Wannan shine bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da wannan ne mutum yake samun imanin sai ya haɓaka. Idan har bawa ya san wane ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙanin wannan bawa na Allah da Allah ya zaɓe shi ya ba shi manzanci, ya kuma ni'imta shi da sifofi waɗanda ba a taɓa samun wani ɗan adam da ya sifanta da su ba, sifofi masu kyau, masu ban sha'awa, wanda tun da Allah yake halittar ɗan adam bai taɓa halittar wani mai irin waɗannan sifofi ba, sifofin da suke abun koyi ga dukkan wani wanda yake sanya kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira. Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama baiwa da waɗannan sifofi. Duk wanda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya kamata a san shi, ba wai kawai riƙa jin labarinsa ba, ko riƙa jin sunansa, ko idan an ambace shi kawai ya ce sallallahu alaihi wasallama, amma bai san wane ne shi ba. Rashin sanin wane ne haƙiƙanin manzo sallallahu alaihi wasallama yana daƙila imanin bawa, ya ƙi haɓaka, ya ƙi samun ci gaba. Da yawa musulmi a yau sun san labarurruka da wasu mutane can waɗanda ba kowan kowa ba, sun san sanda aka haife su da inda aka haife su da tasowarsu da makarantar da suka yi da malamansu, kai har ma wani da irin abincin da yake ci da wanda baya so, da inda zai je da inda ya dawo. Duk mutum ya san wannan, amma in ka tambaye shi wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, faɗi nasabarsa, faɗi kakansa na uku, a ina aka haife shi, ina ya yi hijira, ya tasowarsa take, ba zai iya baka wani abu abin a zo a gani a game da wannan ba. Kuma a yanzu sakacin yana faruwa har ga 'ya'yanmu. Yawanci a yau saboda kalle-kalle na zamani za ka samu yaro ya san abubuwa da yawa akan wasu mutane can daban, wasu ma arnan banza ne ba musulmi ba. Ya san labarinsu, yana bibiyar dukkan wani motsinsu, ya san ina suka je, ina suka dawo. A kowane sa'a aka tambaye shi yana ina, zai baka labarin inda yake.
Amma ka tambaye shi sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai san komai na a zo a gani game da shi ba. Kaga wannan babu shakka haɗari ne ga imanin waɗannan masu tasowa, haɗari ne ga ci gaban imaninsu. Shi yasa ba zai ji damuwa ko tsikar jikinsa za su tashi ba yayin da zai saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a saba umarnin Annabi a gabansa, dan bai san waye shi ba, bai san girmansa ba, bai san nagartarsa ba. Shi yasa Allah ya nuna mamakinsa ga kafirai waɗanda suka riƙa Qurayshawa da suka riƙa yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka riƙa cin dunduniyarsa, suka nemi sai sun dakatar da da'awarsa. Shi am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Wai ba su san manzon nan nasu ba ne, ba su san su ba ne, saboda haka suna masa kallon wanda ba su sani ba. Wato abin mamaki ga wanda duk ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ƙi bin sa ba, ba zai ƙi masa biyayya ba, ba zai ƙi karɓar gaskiyar da ya zo da ita ba. To su sun san shi, me yasa suke yaƙarsa? Saboda haka sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sanin abin da ya zo da shi na shiriya yana taimakawa bawa imanin sa ya haɓaka. Don haka kana iya cewa karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tarihinsa da rayuwarsa yana ƙara wa bawa jin yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam da gamsuwa da abin da ya zo da shi, da fifita abin da ya zo da shi da hanyarsa akan kowace hanya. Babu wani ɗan adam da aka yi masa nazari na ƙalailacewa, na bin diddigi da ƙwaƙwafi kamar yadda aka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu wani ɗan adam tun da Allah ya yi duniya da aka yi masa nazari aka bi rayuwarsa sau da ƙafa, loko-loko, saƙo-saƙo, aka gano irin yadda yake rayuwa kamar yadda aka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam. In ka koma littattafan hadisi, littattafan shama'il, littattafan sira, kaga yadda ake rawaito irin ɗabi'u da halayya da ayyuka na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daidai da tafiyarsa sai da aka yi bayanin ya yake tafiya, ya yake zama, ya yake cin abinci, ya yake bacci, ya yake mu'amala da matansa, ya yake mu'amala da yara ƙanana, ya yake mu'amala da manya, yaya tafiye-tafiyensa suke, yaƙe-yaƙensa, baccinsa, duk wani abu na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da aka ba da labarin yaya yake yinsa, saboda abin koyi ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ce kuna da kyakkyawan abin koyi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kyakkyawan abin koyi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta sa aka kiyaye komai na rayuwarsa. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zanto ba sa ɓoye wani abu da za a tambaye su game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda aikinsa da rayuwarsa haske ne ga al'umma, don mutum ya kwaikwayi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu, ya rayu da iyalansa, matansa, ya rayu da abokansa, aminansa, ya rayu da masoyansa, ya rayu da maƙiyansa, ya yi harkar kasuwanci, saye da sayarwa, ya yake baccinsa, ya yake farkawarsa, ya yake cin abincinsa, ya yake zamansa, ya yake tsayuwarsa. Dukkan wani abu na Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai da aka yi bayani, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama uswatun ne hasana, uswatun ne hasana, kyakkyawan abin koyi ne ga dukkan wani wanda yake fatan samun lahira kuma ya ambaci Allah da yawa. To shine a nan malam yake faɗa mana abubuwa da suke sa imanin bawa ya haɓaka kuma har ya ɗanɗani zaƙin wannan imani, shine karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sanin kyawawan ɗabi'unsa. Ya kawo mana faɗar Allah subhanahu wataala a cikin suratu Ali Imran da yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Lalle Allah ya yi wa mu'minai baiwa, ya musu ni'ima yayin da ya aiko musu da manzo daga cikin jinsinsu. Allah ce ya yi wa mu'minai ni'ima. Mu'minai a nan ko dai ana nufin Larabawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikinsu, yake magana da harshensu, ya zauna tare da su, suka gan shi, suka saurare shi, suka san komai nashi, suka karɓi shiriya daga bakinsa, suka karanci Alƙur'ani daga wajensa, suka zama fitila da haske ga duniya gaba ɗaya tun daga lokacinsu har zuwa tashin alƙiyama, suka zan su ne ‘yan dako na Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Babu shakka waɗannan mutane Allah ya yi musu baiwa, ya musu baiwa ba kaɗan ba. Saboda haka in ka ɗauki ma'anar almu'minina a nan ana nufin Larabawa da Annabi ya tashi cikinsu suka yi imani da shi, sai zama min anfusihim ana nufin daga jinsinsu na Larabawa, daga jinsinsu na Larabawa, suna sanin harshensa, suna fahimtar maganarsa, gashi kuma sun zauna da shi, sun gan shi. Babu shakka wannan ba ƙaramin baiwa Allah ya yi musu ba. Waɗanda suka samu irin wannan babban baiwa su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka zauna da shi kusa da kusa, suka saurari hudubobinsa da maganganunsa da faɗakarwarsa da umarninsa da haninsa da gargaɗinsa da albishir ɗinsa, suka yi sallah a bayansa, suka yi tafiye-tafiye tare da shi, suka yi yaƙe-yaƙe tare da shi, suka auri ‘ya'yansa ko suka auren musu masa ‘ya'yansu, suka yi surukutaka da shi. Babu shakka babu waɗanda suka samu wannan baiwa kamar waɗannan. Baiwar da Allah ya yi ma waɗannan ta ɗara ta kowaɗannan muminai da za su zo bayan su, sawa'un cikin Larabawa ko wanda ba Larabawa ba. Sannan sauran jinsin Larabawa waɗanda su a cikin jinsinsu Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, wanda har Yahudu suka riƙa yi musu hasada akan wannan, cewa yaya za a yi a aiko Annabi cikin jinsin Larabawa ba a cikin jinsin Yahudu ba ko Bani Isra'ila kamar yadda a baya aka saba. To su ma suna samun wannan daraja da wannan ɗaukaka gwargwadon imaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da biyayya da suka yi masa cikin abin da ya zo da shi. Sannan dukkan wani wanda zai zo ya rungumi wannan addini, ya karanci Alƙur'ani, ya fahimci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam bakin gwargwado, shi ma ya samu wannan baiwa gwargwadon yadda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi. In ka ga dama kuma ka karanta ka fassara almu'minin ana nufin duka mu'minai na kowane zamani, Larabawansu da waɗanda ma ba Larabawa ba, wanda ba jinsin Larabawa ba, dukkaninsu Allah yake magana da su cewa ya musu baiwa. Sai ya zanto min anfusihim ana nufin min jinsihim albashari, daga jinsinsu na ‘yan adam. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin jinsin ‘yan adam, bai aiko shi a cikin jinsin mala'iku ba, bai aiko su a cikin jinsin aljanu ba. Sai ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne da ya sifantu da sifofi na bashariya. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Kace ni manzo ne kamar ku, ni mutum ne kamar ku, ana mun wahayi da cewa babu wani abin bauta da gaskiya, abin bautar ku abin bauta ne guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni ana basharun mithlukum ansa kama tansawna fa idza nasitu fadhakkiruni. Ni ma mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, in na manta ku tuna mu. Hikima ta sa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zanto mutum kamar yadda sauran annabawa duka Allah subhanahu wata'ala ya aiko su suka zanto annabawa, saboda a samu yiwuwar koyi da shi sallallahu alaihi wasallama, a samu yin koyi da shi kuma a yanke a datsa hujjar duk wani wanda zai kawo hanzari na cewa ba zai iya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ayyukan da yake yi ba. Da a ce mala'ika ne, to da mutane sai su yi hanzari cewa ba za su iya koyi da shi ba saboda shi mala'ika ne, su mutane ne. Haka nan da a ce aljani ne cikin aljanu Allah ya fitar da shi, to nan ma sai mu ba da uzuri da cewa shi halittar aljani ba irin tamu bace, don haka abin da yake yi ba za mu iya koyi da shi ba. Sai Allah ya datsa wannan hanzarin, ya yanke mana wannan hanzarin, sai ya yi shi da jinsin bashariya irin tamu, saboda Mu samu abin koyi mai kyau tattare da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mu samu abin koyi mai kyau tare da shi. Sai zanto baiwar da Allah subhanahu wataala yayi wa muminai ana nufin dukkanin muminai na kowane jinsi, na kowane zamani, min anfusihim, sai zama ana nufin daga jinsinsu na ɗan adam, ba wai kawai jinsin Laraba ba, daga jinsin ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa muminai baiwa da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsu. Wa'lamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin ku, da zai dakata taku a cikin al'amura da yawa da kun wahala. Sautari sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan so wani aiki na musamman, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana su lizintar wannan aiki don gudun kada ya zanto musu wahala nan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati la amartu bis siwaki ma'a kulli salah. Ba dan kada in matsa wa al'ummata ba, da na umarce su da yin aswaki tare da kowace sallah. Haka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta sallar isha'i sai da dare ya ɗan ja kaɗan, sannan ya fito, sahabbai suna zaune suna ta jiransa a masallaci, yake cewa innaha la waqtuha laula an ashqa ala ummati. Wannan lokacin shine lokacin da yafi falala, ba dan kada in tsananta wa al'ummata ba, ya zanto an je an wahala an kujuba kujubar yau da gobe, an zo masallaci sallar isha'i liman ya ki fitowa sai can wajen ƙarfe 9 ko 10, a ƙarfe 9 ko 10 ko 11 ma sannan ya fito a yi sallar isha'i. Babu shakka wannan zai wahalar da mutane. Annabi ya ƙi yin wannan duk da shi ya fi falala don gudun kada al'umma ta shiga wahala. Haka nan lokacin da ya fara sallar tarawihi jam'i tare da sahabbansa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, a karo na huɗu sai ya ƙi fitowa. Suka taru, suka taru, suka jira, suka jira, Annabi bai fito ba. Bayan ya fito da safe ya haɗu da su yake cewa duk na ji motsinku a jiya, duk na ji sukurniyarku a jiya a masallaci, amma dai ban fito ba gudun kada a farlanta muku, kada a ga kuna yawan zuwa ana wannan sallar. Allah ya saukar da ayar da za ta ce sallar qiyamul layli ta zama farilla a masallaci. Zan kuma daga lokacin kuma sai ku ji abin ya muku nauyi. Annabi ya dakatar da fitowa saboda gudun kada a farlanta ta. Ire-iren wannan suna nan da yawa wato a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ni'ima ne a cikin al'umma. Sanin ɗabi'unsa da halayyarsa suna ƙara mutum haɓaka musu imani. Ya ce yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, su ne ayoyin Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da sahabbansa yayin da Alƙur'ani ya sauka. Ya karanta musu ayoyin da Alƙur'ani ya zo da su, masu rubutawa su rubuta. Ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke ɗauke da umarni da hani, suke ɗauke da wa'azi da jan hankali da gargaɗi da bishara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbansa Alƙur'ani tun daga farko har ƙarshe, wanda daga bakinsu ne kuma sauran al'ummu da suka zo baya suka koya. Daga bakinsu tabi'ai suka koya, daga bakin tabi'ai atba'ut tabi'ina suka koya. Haka Alƙur'ani ya taho har zuwa gare mu bayan sun masa hidima sun rubuta shi a cikin takaddu, ya zanto kowa zai iya mallakar Alƙur'ani daga farkonsa har ƙarshensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara yi wa sahabbansa wannan ta hanyar karantar da su ayoyin Alƙur'ani. Wasu daga cikin malamai sukan fassara ayat anan da cewa ayatul kauniya, wato ayoyin da Allah subhanahu wataala ya zuba a cikin duniya, domin kalmar aya tana nufin alama. Kalmar aya da Larabci tana nufin alama. Kowace aya alama ce da take nuna kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da cancantar abauta masa. Kowace aya mu'jiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, dan babu wani wanda zai iya Kwaikwayon ayoyin Alƙur'ani kamar yadda suke. Babu wanda zai iya kwaikwayon zubin Alƙur'ani kamar yadda yake, duk ƙwarewarsa cikin harshen Larabci. Saboda haka kowace aya ta Alƙur'ani alama ce da take tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya ya zo da shi, gaskiya ya zo da ita, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama manzo ne daga Allah. Sannan al'ayatul kauniyya shine ayoyin da muke gani na fitowar rana da faɗuwarta da wata da taurari da halittar duniya gaba ɗaya. Wannan kowace aya ce, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai ka kalla aya ne da yake nuna Allah ɗaya ne, Allah ne mahalicci, babu wani mahalicci ko ba bayansa. To duk ana kiransa ayoyi. Amma dai a wannan siyaƙin, a wannan zubin ayar, ayoyi ya fi kama da ayoyin Alƙur'ani, wanda ayoyin Alƙur'ani kuma sun ƙunshi kira zuwa ga nazari cikin halittun Allah, zuwa da duba cikin abin da Allah ya ajiye a sama da ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara, ya yi kira zuwa ga duban waɗannan abubuwa. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay. Yanzu ba za su yi duba cikin mulkin Allah a sammai da ƙasa ba? Babu shakka waɗannan ayoyi Alƙur'ani ya yi kira zuwa ga duba gare su. Sannan kuma da abin da ya shafi umarni da hani, da abin da ya shafi farilla, da abin da ya shafi wajibi, da abin da ya shafi ya danganci jan hankali da kwaɗaitarwa da tsoratarwa da albishir. Wa yuzakkihim, sannan yake tsarkake su. Tsarkakewa ana nufin tsarkake zukatansu, yake tsarkake zukatansu daga ƙazanta ta shirka, da ƙazanta ta munafici, da ƙazanta ta cututtukan zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zanto baya ga karantarwa kuma haɗe take karantarwarsa haɗe take da tarbiyya. Tarbiyya shine samar da mutum wanda zai zanto mai amfani ga kankin kansa, mai amfani ga ɗan uwansa. Wannan shi ake cewa tarbiyya. A samar da mutum, a rene shi ta yadda zai taso ya zama mai amfani ga kansa, mai amfani ga wanda duk suke yake tare da su, mai amfani ga ‘yan uwansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa samun malami mai ibada tarbiyya kamar sa ba. Tunda Allah ya halicci duniya ba a taɓa samun malami da ya iya tarbiyya, ya iya koyar da kyawawan ɗabi'u kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya nuna cewa yana daga cikin jigon abin da Allah ya aiko shi da shi, koyar da kyawawan ɗabi'u. Inna ma bu'ithu li utammima makarim al-akhlaq. Ce an aiko ni dan in cika shi kyawawan ɗabi'u. Da haka ba a taɓa samun wani wanda ya san yaya ake koyar da ɗalibi ba a masa kyakkyawar tarbiyya yadda zai zama mai amfani kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba a taɓa samun wato wanda ya yi nasara a aikin da Allah ya ɗora masa ba kamar manzo sallallahu alaihi wasallam. Mu muminai da muka yadda da girman sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin gata da Allah ya yi masa, mun yadda cewa ba a taɓa samun wani mutum a duniya da ya kafa makaranta kuma makarantar nan ta amfani duniya kamar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba a taɓa yi ba. Shi yasa muka yadda cewa babu wasu tsarkaka a bayan ƙasa kamar bayan annaba da manzanni kamar sahabbai, ba a taɓa yi ba. Saboda me? Saboda su ne ɗalibansa, su ya koyar kai tsaye. Yayin da Alƙur'ani zai sauka ɗanye shatab, su zai fara karantarwa kafin kowa ya sani a duniya. Su suka sani, su suka zauna da shi ido da ido, suka gan shi, suka yi mu'amala da shi ta fuskoki daban-daban. Yake tare da su a masallaci, yake tare da su a hanyar tafiya, yake tare da su a cikin dukkan al'amura, yake tare da su har a kasuwa. To kaga a ce kuma daga baya wata mummunar aƙida ta shigo wadda za ta riƙa sukan waɗannan sahabbai cewa ba su yi zaman amana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su riƙe alkawari ba, daman can munafurtarsa suke, shi ne bai gane ba, daman can ba su yi imani da shi ba, ƙarya suka yi masa, suka ɓoye ƙiyayya su gare shi da iyalansa, bai gane ba. Ya shekara 23 yana girmama su, suna girmama shi, Yana auren musu, yana aura daga wajensu, yana mu'amalar ciniki, yana komai da su. Duk bai gane cewa maƙiyansa ba ne. Sai bayan ya rasu suka ci gaba da cutar da iyalinsa da ahalinsa, suka gurɓata musulunci, suka lalata shi, suka yi ridda. Wani musulmi ne mai hankali zai yarda da wannan? Duk mutumin da yake aiki da hankalinsa ya san waye Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani irin aiki Allah ya bashi ya ɗora masa, wace irin nasara ya ci, ba zai taɓa gamsuwa wani kawai ya ce ya ƙoshi ya numfasa ya ce sahabban Annabi sun yi ridda, kuma shi kenan sai ya bi su, sai ya yadda. Ya ce sahabban Annabi manya-manyan sahabbansa da ya fi ji da su, irin su Abubakar, Umar, Usman, ya dube su ya ce duk waɗannan maƙiyan Annabi ne, amma Annabi ya zauna shekara 23 yana mu'amala da su bai gano su ba. Ko kai yau aka ce ka zauna da maƙiyinka shekara 20, kai ko shekara 3 aka ce ka zauna da shi yana ta cutar ka, ba gane maƙiyinka ba ne har tsawon shekaru irin wannan, za a ce wannan wani irin gaula ne kai, dolo, sakarai, mara wayo, ka zauna shekara 10, 20 ana ta cutar ka, wai baka gane ba. To bare ko ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Da haka ba ƙaramin suka ba ne ga shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ƙaramin suka ba ne ga manzancinsa. A ce Allah ya ɗora masa aiki, ya bashi wannan rukunai na aiki guda biyu manya-manya, yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim, shine aikin da Allah ya ɗora masa, ya koya musu alqur'ani, ya koya musu hikima, ya kuma tsarkake zukatansu su zama mutanen kirki, ya musu tarbiya. A ce kuma duk yayi shekara 23 amma ya tashi a tutar babu, ashe duk abin nan gini yake akan ruwa, babu bai yi nasara ba. Ko malaminka aka ce ya zauna shekara 23 yana karantarwa, amma daga mutuwarsa duk almajiransa sun tarwatse, sun lalace, sun ci gaba da yakar abin da ya karantar, babu shakka zaka ce wannan malamin naka bai nasara ba. Akwai wanda isa ce Annabi bai nasara ba a rayuwarsa? Akwai wanda Allah ya bashi nasara a cikin annabawa duka kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Babu kamar sa. Idan har bai yi nasara ba a cikin wancan lokaci da Alƙur'ani yake zaune, yake sauka, sahabbai suna gabansa, shine malamin da yake karanta musu, to ka gaya mu wani malami ne kuma zai nasara a yau? Idan shi wanda aka saukar da Alƙur'anin kuma Allah ya ƙarfafe shi ya zanto bai yi nasara ba, to ka gaya mun wane ne, wani malami ne yau zai kafa makaranta ya yi wa almajiran tarbiyya ya nasara? Saboda haka aƙidar Shi'a mummunar aƙida ce, guba ce, guba ce. Ka taso kana ɗan musulmi da ka san girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai aƙidar Shi'a ta ɓata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da zagin su da kafirta su ma wani lokaci da tuhumar su. Wannan tuhuma ce ga shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam, tuhuma ce ga risalar da Allah ya bashi. A nan da Allah ya ce ya yi wa waɗannan bayan Allah ne Annabi sallallahu su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin wasu mu'minai su zo daga baya, su suka fara imani da shi. Haka su ne farkon waɗanda wannan aya ta shafa. Yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Yana koyar da su ayoyin Allah, sannan yana musu tarbiya. Yana musu tarbiya. Sannan wal hikma, yana koyar da su hikima, wato sunnoninsa waɗanda suke bayanin Alƙur'ani. Sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam cike suke da hikima da hukunce-hukunce waɗanda suke bayyana abin da Alƙur'ani ya zo da shi na shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin tauhidi, cikakken bayani kamar da Alƙur'ani ya zo da shi. Ya yi bayanin sallah, ya yi bayanin azumi, ya yi bayanin zakka, ya yi bayanin hajji. Ya koyar da kyawawan al'adu, kyawawan ɗabi'u wanda ya kamata ɗan adam ya sifantu da su domin samun rabauta a duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi wannan. Saboda haka hikimar da take tattare a cikin sunnarsa babu ita a cikin kowace irin magana. Ba wata magana da ta ƙunshi take da hikima kamar ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana koyar da su hikima, yana koyar da su yadda za su zauna a junansu, yadda za su mu'amalanci junansu, yadda za su yi rayuwa a gidajensu, Yadda za su yi rayuwa a kasuwanninsu, a wuraren ayyukansu, a halin tafiyarsu, a halin zaman gidansu, a halin da ake cikin yaƙi ko ake cikin zaman lafiya, ko a halin da ake cikin yalwa da samu, ko a lokacin da ake cikin tsanani da rashi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummarsa yaya za ta yi rayuwa irin wannan. Saboda wannan ita ce hikima a dunkule. Duka wani abu da ya shafi shari'a daga shari'o'i da hukunce-hukunce da zamantakewa na mu'amala wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, wanda duk yana ƙarƙashin kalmar hikima. Ce yana koyar da su littafin Allah, yana koyar da su hikima. Saboda sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa da maganganunsa dukkaninsu suna bayyana abin da Alƙur'ani ya zo da shi ne. Suna bayyana abin da Alƙur'ani ya ƙunsa ne. Akwai ayoyin da Alƙur'ani ya ambata ya zo da su a dunkule, Annabi ya yi bayanin yadda suke. Sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Nabi ya nuna ga lokacin da ake sallah, ga yadda ake yin sallah a zahar, la'asar, magriba, isha'i. Haka nan yayi aikin hajji ya ce khudhu anni aw li ta'khudhu anni manasikakum, ku riki ayyukan hajjin ku daga wajena. Saboda yi hajji da sahabbansa suka ga inda yake tsayawa da inda yake addu'a da inda yake bacci da inda yake tashi da inda yake sauri da inda yake tafiya a hankali, duk suka kiyaye wannan, suka karantar da al'umma. Haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam binta bin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yaƙar sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisan da al'umma ta kiyaye na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta musu hidima, yaƙar musulunci ne gaba ɗaya. Har gitsa lissafin musulunci ne. Kana cewa kowa ya je ya fahimci Alƙur'ani yadda ya ga dama, ya bauta wa Allah da ta yadda ya ga dama. Domin wanda zai rushe koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayaninsa, to kaga ya ba wa mutane dama cewa su je su karanta Alƙur'ani, kowa ya masa fahimtar da ya ga dama. Duk wanda kaga yana wannan da'awar, to so yake yi ya assasa wani musulunci daban ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi da sahabbansa ba. Yana so a ban masa akala ya karanta Alƙur'ani, ya yi masa wato faskaren da ya ga dama, ya masa hawan ƙawara yadda ya ga dama, ya bankara ayoyin Allah yadda ya ga dama, saboda babu wata sunna da za ta kange shi, da za ta yi masa linzami. Ya ƙaryata duka hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda sama da shekara 1000 aka tattara waɗannan hadisai suke taskake, kuma al'umma Allah ya tsayar da waɗanda suka yi riƙa wa wannan aiki hidima. Saboda mu a gurin mu Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayanin Alqur'ani shi aka dankawa, anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Akwai azzikr shine Alqur'ani, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun. Adh-dhikr shine Alqur'ani, Allah ya saukar ya ce zai tsara kayansa. Sannan Annabi kuma aka ɗora masa alhakin yayi bayanin azzikir. Kaga akwai azzikir shine Alqur'ani, akwai kuma bayanin da aka ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Menene bayanin? Shine ya gaya musu abubuwan da Alqur'ani ya sauka su gani a aikace. An tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anha game da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kanat khuluquhu alquran. Da take tambaye sa baka karanta Alqur'ani ba ne? Yace ya karanta. Ce kanat khuluquhu alquran. Alqur'ani su ne ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk abin da kake gani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗabi'u, fassara Alqur'ani ce a aikace, fassara sace a aikace kake gani. Saboda haka hikima a nan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ka ga Allah subhanahu wata'ala ya jingina tilawar Alqur'ani da tilawar hikima. Ya jingina tilawar sa, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku duka ambatan abin da ake karantawa a gidaddajinku na ayoyin Allah wal hikma, da kuma hikima. Mecece hikimar? Ita ce sunna, ita ce ake tuna matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su tuna Alqur'anin da yake sauka da kuma hikimar da take fita daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda zai zo ya ce Annabi ya isar da Alqur'ani, saboda haka ya gama aikinsa, wani ma ya ce kamar wasiƙa ce aka sako maka a cikin envelope, da ka cire wasiƙar ka yadda envelope ɗin ba ta da wani amfani.
To kaga wanda zai wannan, yadda zai faɗi wannan magana ya yarda da ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ambulan da ake sa wasiƙa a cikinta, ce saƙon yana cikin wasiƙar, in ka cire wasiƙar ka jefar da ambulan shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗora masa alhakin yayi bayani, kuma in ka bi sunnarsa haka zaka ga yayi ta bayanin abubuwa, ya fito da su ƙarara abinda ake nufi da shi. Allah ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, kuma haƙiƙa kun kasance gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuna cikin bata mabayyani. Kafin Allah ya aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, Larabawa suna rayuwa cikin jahiliya, baƙar jahiliya, baƙar jahiliya, ba ma Larabawa kaɗai ba, duka sassan duniya, har ma ma'abota addinan da aka saukar, addiyanatu samawiyya, har waɗanda suke bin Yahudanci da Nasaranci, duk an gurɓata addinan, an lalata su. Wasu mutane sun shiga sun yi barna a cikin addinin, sun shigo da soye-soyen zukata iri-iri. An lalata tauhidi wanda shine jigon saƙon annabawa duka, an lalata shi. An ci gaba da jingina allantaka zuwa ga wasu ba Allah ba, kamar yadda abin nan Nasara suka yi da Isa Almasih da mahaifiyarsa Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Saboda sun kafirce, sun butulce. A haka nan Yahudawa su ma sun lalace, sun ce Uzairu ibn Allah, qalat al-yahud Uzairu ibn Allah, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Sun lalace, sun jingina wa Allah ‘ya'ya. Sannan sun ɗauki ƙarerayi da dama sun cusa a cikin littattafan da Allah ya saukar, har ta zanto gaskiyar ba ta iya bayyana daga ƙaryar, ba iya tantance gaskiya da ƙarya. Haka nan sauran al'ummu waɗanda ba sa bin addinai samawiyai, kamar mutanen Faris wanda suke bautawa rana, afuwan suke bautawa wuta, su ne majusawa masu bautar wuta, masu cewa akwai Allahn haske, akwai Allahn duhu. Cewa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn, kada ku riƙi alloli biyu, wato Allahn haske da Allahn duhu. Suka shigo da wasu abubuwa da suka shafi ibahiyya, halatta wa mutum komai ya abin da ya ga dama, babu wani ƙaidi, babu wani linzami a tare da shi. Suka shigo da zalunci da yadda na sama zai cuci na ƙasa. Suka kasa mutane aji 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 aji, wanda ajin ƙarshe su ne ajin waɗanda ake ganin su da rayuwarsu da mutuwarsu duk ɗaya, ba su da wani daraja, ba su da wata kima, har zuwa ga waɗanda ake kallon su a matsayin alloli, ko gidansu gida ne na alloli. Duk wannan ya faru a cikin tarihin mutanen Faris, majusawan Faris. Hakanan mutanen Rum, Rumawa, su ma sun jirkita addinin da suke yi da'awar sun riƙe, sun koma suna yin abubuwa waɗanda suke na jahiliya ne. To haka nan duka manya-manyan hadarat, idan ka koma kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ga ana cikin wata bakar rayuwa ce da ta sifantu da jahilci da zalunci da rashin sanin kan gado da rashin sanin alƙibla. Ana cikin irin wannan hali ne Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo da haske. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Nabi ya zo da haske, haske mabayyani, ya zo da abin da zai busa wa ɗan adam sabuwar rayuwa, shine Alƙur'ani, wanda yake ɗauke da sabuwar rayuwa wanda za ta sake fito da ɗan adam cikin wata sabuwar kama. Allah ya sifanta ɓatan anan da cewa dalal ne mubin, ɓata ne mabayyani, wato ɓata ne da wanda duk ya san abin da yake faruwa da ya gan shi zai gane cewa eh wannan ɓata ne, ba wata shubha, ba wata shubha da za ta sa ka kasa gane cewa wannan ɓata ne. Kamar ce sihirun mubin, Ce sihiri ne mabayyani, wato ba ma wani tababa da zaka samu yayin da aka nuna maka wannan abu, kaga irin wannan rayuwa ka ce wannan rayuwa jahiliya ce, wannan rayuwa bata ce. Shine ma'anar mubin, wato abu ne wanda yake a ƙarara, kowa ya gan shi zai fahimci bata ne, babu shubha, babu iltibas, babu abin da zai rikitar da mutum har ya tsaya tababa, anya kaza bata ne kuwa, babu shi. To Allah yake gaya musu annabi ya Allah ya aiko shi a cikinsu, ya tashe su a cikinsu yayin da da suke cikin rayuwa wadda take baƙaƙirin. Haka ne ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, lalle wani manzo ya zo muku daga cikin jinsinku, wani jinsinku na Laraba ko jinsinku na 'yan adam. Azizun alaihi ma anittum, abin da zai wahalar da ku yana damunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son abin da zai wahalar da al'ummarsa, kamar da muka ba da misali a baya. Annabi ya fi son sauƙi ga al'ummarsa, saboda wannan shi ne ɗabi'ar musulunci. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah sauƙi yake nufi da ku, baya nufin tsanani da ku. Ma ja'ala alaikum fid-din min haraj, bai sanya muku kunci a addini ba. Saboda Allah subhanahu wataala ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son baya son ya ga al'ummarsa ta shiga damuwa, ta shiga kunci, ta shiga takuruwa. Ce ma khuyyara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman. Ba a taɓa bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓin abubuwa guda biyu ba, face ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, matuƙar bai zama saɓan Allah ba. Sanda aka bawa Annabi zaɓin abu wannan ko wannan, to zai zaɓi abin da ya fi sauƙi. Sauƙi yake nufi ga al'ummarsa. Ce inna hadha ad-dina yusrun, wannan addini sauƙi gare shi. Walan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalaba, wanda ce zai ruƙuma da wannan addinin sai addini ya kai shi ƙasa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama mai tausaya wa al'ummarsa ne, harisun alaikum, mai muku kwaɗayin alkhairi ne. Duk abin da yake alkhairi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa al'ummarsa kwaɗayinsa, shi yasa bai ɓoye dukkan wani abin da yake kusantar da mutane zuwa ga Allah ya nesanta su daga wuta ba sai da ya sanar da su wannan abu. Babu wani abin da yake shirya ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wa al'ummarsa, babu wani abin da zai kai su ga aljanna Annabi ya ɓoye musu, babu shi, babu shi. Duk wanda ya da'awar akwai wani abu da Annabi ya ajiye bai sanar da al'ummarsa ba sai bayan shekara 1500 sannan aka kawo shi a takardar haske ko aka yi waye aka yi wannan, duk ƙarya ce, zuƙi ta milli, ƙarya ce. Duk mutum mai hankali bai kamata ya yarda da wannan tatsuniya ba. Annabi bai ɓoye wa sahabbansa komai ba. Wani abu zai ɓoye wa Abubakar da Umar da Usman da sauran al'ashar al-mubashirin bil janna da sauran manyan sahabbai, sai bayan shekara 1000 ya zo ya kama wasu? Babu shakka wannan tatsuniya ce, bai ta yi kama da addinin musulunci ba. Mu a wajenmu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙo cikakkiyar isarwa, bai rage komai ba. Kafin ya bar duniya sai da ya kafa shaida da dukkan sahabban da suke gabansa a hudubarsa ta ban kwana, ya ɗaga hannu ya ce ala hal ballagt, ala hal ballagt, Allahumma shahad. Ya shin na isar da saƙo, na isar? Ce Allah ka shaida. Allah kuma ya ba da shaidar cewa Annabi ya isar da saƙo, ce addini ya cika, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addininku. Annabi bai isar da duka saƙo ba, Allah ba zai ce addinin ya cika ba. Ce Allah ya ce da ya cika, to wannan shaida ce da Allah ya bayar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama isar da saƙo duka. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne da jin ƙai ga mu'minai. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayawa ne, mai cikakken tausayi ne. Babu wanda ya sifantu da sifar tausayi da rahama da jin ƙai kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya zauna da sahabbansa lafiya, ya zauna da maƙiyansa Ya zauna da mushrikai, ya zauna da Yahudu, ya zauna da Nasara. Allah subhanahu wataala yana cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik. Fa bima rahmatin min Allah, saboda ta rahama ce ta musamman da Allah ya sama a zuciya, linta lahum, ka tausasa musu. Walau kunta faddan, da ka zan mai kausar magana, ghalidha alqalbi, mai kasashiyar zuciya, lam faddu min hawlik, da sun watse daga gare ka, da ba za su iya zama da kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama sayyi alkalam ba, bai zama qasil qalbi ba, bai zama mai kakkausar magana ba. Sai zai magana, zai ga mutum magana cikin ruwan sanyi, wa qulu lin nasi husna, zai ga masa magana cikin ruwan sanyi. Duk kuwa irin yadda zai zo da hauka da ɓaɓatu, annabi zai shiru ya ƙyale shi, in ya gama sai ya gaya masa magana mai daɗi. Ma kana sayyi al-kalam, ma kana sahaban, ba mutum ne mai yawan kakaci ba da hayaniya da hargowa da harigido. Annabi ba a san shi da wannan ba. Mutum ne wanda yake la yajzi bis sayyi'ati la yajzi bis sayyi'ati sayyi'a, walakin yajzi bil hasanati sayyi'a. Idan an masa mummuna baya ramawa da mummuna, sai dai rama da kyakkyawa, sai dai da rama da kyakkyawa. Haka Alqur'ani ya masa tarbiya, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu ka'annahu waliyyun hamim. Wannan ita ce a tarbiyar da Alqur'ani ya masa. In an masa mummuna ya saka da kyakkyawa, walakin ya'fu wa yaghfir, yana afuwa ya yafiya. An masa ba waɗanda suka ci zarafinsa, suka ƙuntata masa, suka cutar da shi da sahabbansa irin Ƙuraishawa, wanda danginsa ne, ‘yan uwansa ne, amma saboda da'awar la ilaha illallah ba irin makirci da ƙulle-ƙulle da ba su yi masa ba. Amma ka duba lokacin da ya yi nasara a kansu, ka duba lokacin da ya yi nasara ya Fathu Makka, ana jin labarin wasu manya-manyan kwamandojin yaƙi da suke zuwa mamaye garuruwa, garuruwan nan ba su taɓa ma musu wani abu ba, su ma san su ba, amma in suka shiga kama gari to dabba ma ba ta kai labari, bare ɗan adam. Kisan kiyashi haka suke yi. Ga wanda duk ya karanta tarihin alfatihin, irin masu shiga garuruwa su kai farmaki da hare-hare, ba sa barin kowa. Duk wanda suka ci karo da shi za su gama da rayuwarsa, ba mace ba namiji ba tsoho ba yaro. Tare da cewa ba abin da aka yi musu, ba gallaza musu aka, ba zagin su aka yi ba, ƙarshe ma su waɗannan ba su ma da san da su ba. Ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk irin abin da aka yi masa a baya da cin zarafi da wulaƙanta shi da aka yi da sahabbansa da aka cutar, aka raba su da gidajensu da ƴan uwansu, aka raba su da dukiyoyinsu da inda suka taso. Ranar da Annabi ya yi fathu Makka, ya shiga Makka kansa a sunkuye cikin tawalu'u, babu irin ƙafafa da jiji da kai na masu mulki, musamman yayin da suka yi wata nasara, babu wannan tare da shi. Ya shiga Makka kansa a sunkuye, tawalu'u ga Allah subhanahu wata'ala. Tun daga hanya yake gaya wa sahabbansa, duk wanda ya shiga gidansa ya rufe ka a taɓa shi, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ka a taɓa shi, duk wanda ya shiga tsaki mai alfarma ka a taɓa shi. To ka gaya mu ma za a taɓa to ba wanda ba zai samu gurin da zai shiga ba. Ma'ana in ba mutum ya fito da makami zai yaƙe ku ba, to kada ku taɓa kowa. Haka ya shigo Makka, tara mutanen Makka, ya ce me kuke zaton zan yi muku? Suka ce alkhairi, kai ɗan uwa ne na gari, ɗan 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 uwa na gari. Ya ce idhabu fa antum at-tulaqa la tathriba alaykum al-yawm.
Ku tafi, duk kuna da ‘yancinku, kun sami ‘yancinku, babu zargi a kanku a yau. Haka annabi ya ma'amalanci mutanensa duk da irin abin da suka yi masa. To wannan waɗanda suka cutar da shi, to ballantana kuma wanda bai masa komai ba, ballantana wanda ya zo ya yi imani da shi, ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Ba wanda za ka ɗauki lokaci mai tsawo kana magana akan rahamarsa, tausayinsa kamar manzo sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda bai ci gajiyar rahamar annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda bai ci gajiyarsa. Mu'minai sun ci gajiyar, kafirai sun ci gajiyar, kai hatta dabbobi da tsuntsaye sun ci gajiyar rahamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zamo rahama ga duk duniya. Al'alam kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba sunan shi alam. Annabi babu wanda bai ci gajiyar rahamarsa ba, na kusa da na nesa, masoyinsa da maƙiyinsa, yaro da babba, mace da namiji, kai hatta dabbobi sai da suka ci gajiyar rahamar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa yake cewa ana rahmatun muhda, ni rahama ce da Allah ya yi kyautarta, kyauta ce ta rahama Allah ya yi wa ɗan adam, ya yi wa duniya gaba ɗaya. Shine ma'anar fil bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa kaifa la yarda al mu'minu bi hadha al karim, bi hadha ar rasul al karim ar ra'ufur rahim alladhi aqsama Allah annahu la ala khuluqin azim. To ta yaya za a ce mumini ya karanta tarihin wannan bawan Allah, ya karanta tarihin wannan manzo da irin ɗabi'unsa wanda yake cike da tausayi da rahama da jin ƙai, wanda Allah ya yi rantsuwa, ya ce innaka la'ala khuluqin azim, ce lalle kana bisa wasu ta'ada babba mai kyau. Ta yaya mutum zai karanta tarihinsa ya san wane ne shi kuma zai yarda da shi ba? Babu shi. Shi yasa da yawa waɗanda suke kafircewa annabi sallallahu alaihi wasallama ba a karantar da su waye annabi ɗin ba, ba a sanar da su ba. An ba su labarin annabi sallallahu alaihi wasallama ne a birkice, a rikirkice, ana suranta musu cewa wani ne da ya fito a ƙasar Larabawa, ya zo suna zaman zaman su lafiya lau, ya tayar da fitintunu da yaƙe-yaƙe, ta kakkashe musu ‘ya'yansu da matansu da samarinsu, ya yi hijira ya je ya addabi mutanen garin da ya yi hijira can. Ana ba su wani baƙin tarihi, ya yi ta yaƙe-yaƙe, ya yi ta cin garuruwa da yaƙi, yana tilas da mutane su rungumi aƙidarsa. A haka ake karantar da mutanen yamma da mutanen gabas, duk waɗanda suka yi rubutu akan annabi sallallahu alaihi wasallam da baƙar zuciya da baƙar aniya, haka suka riƙa gaba da wannan hoto ga masu karatu daga cikin mutanen Turai. Haka suke karanta wani mutum ne mai zubar da jini, mai tsotsar jinin mutane, mai shan jini, haka suke ba da shi. Shi yasa duk zanda za a yi hoton wani musulmi ma sai a yi hoton wani kaga fuskarsa ba tausayi ba rahama, ka gan shi riƙe da wani mugun makami, jini yana tsiyaya, da an nuna maka cewa to haka musulmi yake, kuma haka annabinsa ma ya zo masa da addini. To kaga ashe aiki ne akan mu, mu tashi mu karanta sirar annabi, mu karantar da al'umma. Wannan zai sa a samu sauƙin abubuwa da dama, kuma addinin mu ya ci gaba da yaɗuwa a cikin waɗanda ba su san shi ba. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.